Askari ina za a tashi wa mubdilu nisabin ne?
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Bismillahir rahmanir rahim.
ومبدل نصاب بجنسه
Wanda ya musanya nisabi da irinsa
يبني.
sai gini. Yana da shanu sun kusan shekara ko sun yi wata 6 da fitan musu da zakka, sai ya sai da su gaba ɗaya ya siyo wasu shanun. To yanzu wannan zai ɗora ne, ma'ana wannan shanun da ya siyo sababbi in aka samu wata 6 sai ya fita musu da zakka, tunda dai shanun da yake da su da ya siyar da su gaba ɗaya sun yi wata 6 a hannunsa daga sanda ya fitan musu da zakka. Shi yasa yanzu ashe wata 6 ya rage a ce zakka ta wajaba a kansa. Ko a'a raƙuma ne da shi, sai ya siyar ya siyo wasu raƙuma, to zai ɗora ne akan abin da ya huce ga raƙumansa na baya. Ma'ana idan daga sanda ya fita musu da zakka an samu wata 8 sai kuma sai da su ya siyo wasu raƙuman, to yanzu wannan raƙuman da ya siyo aka samu wata 4 sai a ce ya fitar musu da zakka. Tun an haɗa wata 4 da wata 8 an samu wata 12, shekara guda.
وبخلافه
Idan ko ya musanya jinsi da saɓaninsa, kamar yana da shanu sai ya siyar ya siyo tumakai, ko yana da awakai sai ya siyar ya siyo raƙuma.
المشهور
To a nan zancen da ya fi shuhura daga a masabar Imam Malik
استئناف
cewa zai fara lissafi ne daga sanda ya siyo wannan ko ya musanyo wannan sababbin. Idan yana da shanu sun wata 8 daga sanda ya fita musu da zakka a hannunsa, sai kuma ya musanya su ko ya sai da su ya siyo a tumakai. To yanzu tumakan nan ba a cewa zakka ta waje ba a kansa a cikinsu sai in an sami shekara guda daga ranar da ya siyo su. Wannan shine zancen da ya fi shuhura, amma kenan akwai ƙauli da cewa a'a zai ɗora.
إلا أن يفعله فرارا.
Sai fa idan ya zamo yana musanya wanne don gudu daga zakka, ya zamo shi idan ya riƙe dabbobi kamar shanu suka yi wata 10, don tsoron kar su ƙara wata 2 a hannunsa a ce sai ya fita musu da zakka, sai ya siyar ya siyo tumakai. Su ma an yi wata 9 ko 10 ya ce bara ya siyar ya siyo raƙuma, to dan kawai kada ya fidda zakka. To irin wannan ba za a yadda ba, wa'anda ya siyo din za a haɗa su da wanda ya siyar. Ma'ana in wanda ya siyar sun wata 9 a hannunsa sannan ya siyar ya siyo wa'annan, ko da ba irin wa'ancan ba ne, ana samun wata 3 sai a ce to ya fidda zakka, don inda an haɗa wata 3 da wata 9 shekara ta cika.
ومستفيد نصاب
Wanda ya ƙaru da abin da yake ya kai nisabi
أو دونه
ko abin da yake bai kai nisabi ba,
من جنس ماشية
ya daga jinsin mashi a dabbobin da yake da shi,
يبني على أولياء.
a min jinsi mashiyatihi, ya gyara a wajen, min jinsi mashiyatihi daga irin dabbobin da yake, to ya bini zai ɗora shi abin da ya ƙaru da shi ɗin ala hauliha bisa shekarun nasa. Yana da shanu 40, ya fitar musu da zakka an samu wata 8, sai ba sai aka bashi kyautar wasu shanu 30 ba. To yanzu aka samu wata 4 daga sanda aka bashi kyautar shanun nan 30, sai a ce kamar ya shekara ne da shanu 70, wanda a shanu 70 me yake wajaba, wato da tabi'i ko da musinna da tabi'i, musinna a 40, tabi'i a 30. Ba a ce wa'annan da aka bashi sai ya bari sai sun shekara daga ran da aka bashi ba, a'a tun dai da yake irin dabbobin da yake da su ne to zai dora. Idan ko ya zama ba irin dabbobin da yake da su ne fa, kamar shi yana da shanu to sai aka bashi kyautar awakai, to zuwa na awakan ba za a ce ya hada da shanunsa ya fitar musu da zakka ba, sai sanda aka sami shekara guda daga bashi awakan in sun kai nisabi to sannan ne za a ce ya fitar musu da zakka.
والخلطاء
Mutum biyu ko fiye da biyu in suka haɗa dabbobinsu kamar mutum ɗaya ne, kamar dabbobin mutum ɗaya ne.
كالمالك الواحد بشرط كمال النصاب في ملك كل.
Amma fa ba a cewa za a lissafa su kamar mutum ɗaya sai an sami cika wasu sharuɗa.
Sharaɗi na farko dai ya zama kowanne a cikinsu ma su wanda suka haɗa dabbobin, idan da a ce zai ware nasa, to nasa ɗin ma kaɗai sun kai nisabi, nasa ɗin ma kaɗai sun kai nisabi.
واجتماعهم على وصفين.
Ya zama kuma sun haɗu bisa sufa biyu ko kuma fiye da sufa biyu.
كالرائي.
Kamar ya zama wanda yake musu kiwon mutum ɗaya ne.
والفال.
A ce namijin da yake barbarar matan dabbobin nasu ɗaya ne.
والدلو.
Hakanan kuma gugan da ake ɗiban ruwa a ban ruwa ga dabbobin nan ɗaya ne.
والمراي.
Hakanan kuma inda suke kai su ba su huta bayan sun yi kiwo ɗaya ne.
والمبيت.
Ko gurin da suke kwanciya ya zamo ɗaya ne. To a cikin wannan abubuwa guda biyar da aka lissafa, ya zamo aƙalla sun haɗu a uku, sun haɗu a uku, to shi ne za a ce sun zamo kamar mamallaki ɗaya.
وطلب وطلب المصلحة.
Kuma wani sharaɗin shi ne ya zamo sun haɗa ɗin ne ya zamo ana musu kiwo tare domin neman maslaha, saboda haka ɗin ya fi maslaha gare su.
ولو آكل الحول.
Ko da ku a ce sun haɗa dabbobin ne ƙarshen shekara, ko da a ce sun haɗa dabbobin ne ƙarshen shekara, to duk dai za a ɗauka kamar mamallaki ɗaya. Shi yasa a ce, da a ce wannan yana da tumakai 50, wannan yana da tumakai 50, wannan kuma yana da 130. In an haɗa 50 da 130 nawa kenan? 180 ko? Tumakai 180 me yawa jaba a ciki? Ba guda biyu ba, tunda sai sun kai 201 ne ake cewa a ba da uku ko? Wa fi mi'ataini wa shatin salasu shiyahin. To yanzu sai a ce in mai karɓar zakka ya zo bi kawai zai karɓa, ba ya ce zai karɓi uku ba. Amma yanzu kaga da a ce sun ware, mai 130 shi kansa zai ba da biyu ne, mai 50 zai ba da biyu ne, shi zai ba da ɗaya ne, zai ba da ɗaya ne, shi yasa ya zamo kenan gaba ɗaya uku za a karɓa. Amma a yanzu ya zamo biyu za a karɓa, biyu kawai za a karɓa. Kuma an karɓi biyun nan ya za a yi kenan? Sai a kasa abin wanda aka karɓa ɗin gida 18. Yawwa, dabbobin nan tumakan nan biyu da aka karɓa sai a kasa kuɗinsu gida 18. Shi mai 130 ya ba da gida 13, shi mai 50 ya ba da gida 5. Yawwa, a ba da gida 5. Da a ce za a ɗauka a ta mai 50, to sai a ce a yi kuɗin wannan awakan ko tumakan da aka karɓa guda 5. In ya so a kasa 18, in ya so shi mai 130 sai ya bayarwa da mai 50 kaso 13 cikin kaso 18 ɗin. In kuma a na mai 130 aka ɗauka, to shi mai 50 sai ya mayar masa da kaso 5 cikin kaso 18. To wala yujma'u,
ولا يجمع بين مفترق.
ba a raba tsakanin dabbobin da suke a rabe, ba a haɗa tsakanin dabbobin da suke a rabe hashatar sadakati don tsoron zakka, don tsoron zakka. Dabbobi wanda suke a rarrabe kamar wannan ɗin mai 130 da mai 50, kawai don cewa su samu sauƙi a wajen zakkar da za a karɓa a kansu, su maza su ce ba za su haɗa, to ba za a yadda ba.
ولا يفرق بين مجتمع.
Bayan ba a cewa a raba tsakanin wanda suke a tare, da a ce kowanne a cikinsu ya mallaki 110 ne, a 110, to dacen suna haɗe, ya zama nawa kenan? 220. 220 guda nawa ne waje ba a ciki? Guda uku. To sai kawai su ce to ba za su raba, kowa ya ɗauki 110, wanda 110 nawa ne ya waje ba a ciki? Guda ɗaya ɗaya. To a su haka wai don kada su ba da ukun ya zama sun ba da biyu a gaba ɗayansu, to ba za a yarda da haka ba. Hashatar sadakati in ya zamo an yi haka ne don tsoron zakka. Da zarar an gano cewa su masu dabbobin sun yi haka ne don su kaucewa yawan zakkar da za a karɓa a kansu, to ba za a yadda ba, sai a riƙe su da yanda da suke, uhizu bi ma kanu alaihim. To alhamdulillah, sai mu tashi wato asiru ko to wato suru tahfifa, wato asiru tahfifa.
Amin. Bismillah, bismillah ko?